Sai dai ba kwanciya zai yi ta ba. Imam Bukhari ya fitar da wannan. A wata riwaya yake cewa qalla yawmun illa wa huwa yatufu alaina jami'an, sai wahala face a ce kullum kullum manzo Allah sai ya kewaya mu duka matan shi duka. Fa yadnu min kulli imra'atin, zai kusanci kowace, amma ban da kwanciyar aure, wato zai rungume ta, zai yi kiss ta, zai kaza komai da kuma matan shi ya yi, sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana yin haka ne don ya zama abun koyi a gare mu. Bai min gairi masisi, ba tare da ya kwanta da ita ba, hatta ya buluga ila allati huwa yawm, har sai ya kai ga wacce ke da kwana a wannan rana, fa yabitu inda, sai kwana a cikin gida. Ashe wannan al'adar ta Bahaushe, idan mutum yana da mata biyu ko uku, wai ba zai shiga ɗakin kowace ba, sai dai ya magana ce kan na biyu ba hulan nan. Wannan duk al'ada ce mara kyau. Ka shiga ɗakin matar ka ce kai ka gina gidan, ko kuma kai ka kama mata gidan haya, kai ke biya. Matar ka ce kana iya zama a kan gadonta mai hira ku tattauna, sai dai kar ka kwanta da ita. In ba ta da lafiya, rungumo kayanka, sa ta mota kai ta asibiti, ko da ba kwanan ta ba ne. An fahimci wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake. Daga nan sai ya tare kuma a ɗakin wacce ke da kwana. So kun ga shi daga cikin waɗannan hadisan za ka rungumi matan shi, ya kai kiss, ya kan sumbanci matan shi, ya kai duk wata mu'amala tsakanin matan shi, ko da ba kwanan su ba ne, ma'ana ko da ba nan ne kwanta da su ne. Kai kana yin haka? Yaushe rabonka da kai kissing matarka, ka sa leɓenka a kan leɓenta? Yaushe rabonka ka ce ma matarka "I love you"? Sai a ga wai ai na yara ne na mu mun tsufa, amma love baya tsufa shi. Ka tsufa, amma love baya. Yaushe rabonka da bakin ka ya buɗe ka ce wa matarka "Ina ƙaunar ki, masoyiyata"? Ko da tun da an yi aure shi kenan ba maganar love. Amma lokacin kana neman da ka cika ta da love letters. Kullum text, kullum kira, kullum. Amma yanzu aka yi aure, in ka fita office ma ba ruwanka da ita. Ba ka text, ba ka kira, in ta text ko kai kira, ta kira, ba ka ansawa. Sai ka dawo ka ce, "Me ke shi sa yanayin office?" Ayyuka. Ba haka ake yi ba. Ba haka ake yi ba. Lokaci zuwa lokaci kana ɗan taɓa ko kana office, sai kira ta ce kawai so nake ji murya kawai ji daɗi. Sai ka ji ka gare, amma daɗi ta ji a ranta. Ka ce kawai na yi ne kawai ji murya ki shi ne mutum da sai ta ce ya kai abin da kai ya ba ka ne, amma daɗi ta ji a ranta. Daɗi ta ji. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku yi mu'amala da su na auratayya da kyautatawa. Da kyautatawa. Idan ba ka cewa matarka "I love you", ka fara, ko ce ka fara yau. Kar ka ce ai kun yi wannan tun kafin. Yanzu mun shekara da aure kawai mun shekara 40. Wannan yanzu mata shi soyayya ba ta tsufa, ba ta tsufa. Ki gaya mijinki, "Darling, I love you." Sai ce yau kuma abin da ake yi a rai sai ce ta kunna wata wutar soyayya a cikin zuciya. To duk da ka je ginin nan kana tunanin wannan kalmar. Irin shi sai ga ko da kuka yi niyya ba ka fi tsaraba. Ta faɗi magana mai kyau ke. Ka kyautata mu'amala kuma da danginta, kamar yadda ita ma ta kyautata mu'amala da danginka. Kada ya zama to cewa a'a, daga kai sai matarka sai ‘ya'yanka kawai. Danginta ba ruwanka da su, danginka ba ruwanta da su. Yawanci mata sun fi wannan kuskure. Idan mace ta yi aure sai ta ga cewa yanzu ai wani territory ne sabo. Saboda haka nan ƴan uwan mijinta ba su ƙara jin daɗin gidan. Amma ƴan uwanta su ci sha su kwana su yi kwanaki, amma ƴan uwan mijinta suka zo in sun daɗe su kwana ɗaya, dole za su tafi. An canza musu fuska, an hana su kaza, an takura musu kaza, ta riƙa tambayar mijinta waye shi ne wayan da za su yi.
Wai sun zo kaza kaza, amma na ta ɗan uwa sun yi kwana da kwanaki baka tambaye yaushe za su tafi ba, kuma bata ce gashi za su tafi ba. A kyautata mu'amala tsakanin. To duk sa'ad da mutum ya kyautata wa dangin matar shi, wanda yana ƙara mata son shi. To kuma ku sani kuma kuna kyautatawa dangin mazajen ku, yana ƙara mazajen ku son ku ne. Magana ta gaba, ka riƙa ciyar da dukiyarka a kanta, ka riƙa mata hidima. Wannan da gaske ne, kasan mata za su so wannan dukka. Ka riƙa mata hidima, don Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Sai Allah ya ce bima faddala Allah ba'dahum 'ala ba'd wa bima min amwalihim. Abin da ya sa muka fifita maza akan mata saboda abin da Allah ya fifita sashe akan sashe ne. Wato Allah tabaraka ta'ala ya ba namiji ƙarfin jiki sama da mata. Duk da ke akwai mata da ta fi mijinta ƙarfi, amma yana ba su da yawa a cikin mata. Allah tabaraka ta'ala ya bai wa namiji ƙarfin ƙwaƙwalwa, ƙarfin ƙwaƙwalwa da jure wa. Duk da ke akan samu mata masu ƙarfin ƙwaƙwalwa, mun sa ga ba su kai maza ba, dogon tunani sun da ba shi ga rudani, duk halin da ake ciki dogon nazari ne ga mace ce mafita. Wannan ke da sai Allah ce wa bima anfaqu min amwalihim. Kuma daga cikin abin da ya sa aka fifita maza akan mata shine saboda su aka ɗora wa ciyarwa da dukiyarsu. Duk yayin da kake amfani da dukiyarka kana hidima ga matarka da 'ya'yanka, ƙara mata soyayyar da kake. Ko da tana da shi baka damu da nata ba. In ta yi, ta yi aikin neman lada ne. Amma ba dole ba ne sai ta ciyar da dukiyarta a kanka, amma kai ka ciyar da dukiyarka a kanta, abin da Allah tabaraka ta'ala ya dora maka. Ba sanya ba ce mace sai ta je ta nemo abin da za ta ci ba. A kai ne aka ɗorawa wanda duk aiki da mata suke yi sai sun gama kaza lokaci za ga ba su da buƙatar wannan. Mata su da aiki wani lokaci, ce duka, wani lokaci ba su da buƙatar. Kai aka ɗora ba, kai za ka nemo abin da za ta ci, kai za ka nemo abin da 'ya'yanka za su ci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lamma sa'alahu rajul, lokacin da wani mutum ya tambaye shi cewa ma haqqu zawjati ahadina alayhi, menene haƙƙin matar ɗayan mu a kansa? Sai ya ce an tut'imaha idza ta'imta, ci da ita in ka ci, wato in ka ci abinci ka tabbata ta ma ta ci. An fahimci wannan? Kar ka ci abinci ka goge baki ka dawo ka ce babu, bai ta da za ta ci ko ba ce ta fita ba. An fahimci wannan? Ba ta aka yi irin abinci da ka ci ka rage ka kawo mata shi gida ba, a in ka ci abinci ta ma ta ci abinci. Kar ka je walima sai an baka abinci ka nemo leda ka ce za ka raba biyu da ka kai wa matar ka. Ba wanda ya ce kai haka. Ka dai samo abin da za ta ci, yadda ita ma za ta san cewa ta ci abinci. An fahimci wannan? Kuma daidai gwargwadon ƙarfinka, kar kana da halin da za ka ci abinci mai kyau sai ka kawo mata ta kafira. A wasu suka je restaurants su ci abinci haɗaɗɗe, in a ƙauye ne sai a je teburin mai shayi su je su dafa, a dafa musu indomie da kwai da waye-waye da menene gashi nan da gesha da waye da haka. Sannan kuma a juye musu madara rabin gwangwani a kofi su sha ainihin gyatsa su dawo gida su ce ba su yau ba su samu kuɗi ba. Wannan zalunci. Ka je Sheraton ka kashe kuɗi ya fi 30,000, 40,000 a cikin ka, kuma ka zo gida ka ce ba ka da wani abu, ko ba ka yi abinci ba, kaza kaza, ko a ce a gida ga abinci ka ce an ɓata ma rai ba za ka ci nan ko ka koshi. A kar ka yi haka. Ba za da suka zo yake cewa wa taksuha idan ta saita, kuma kai mata tufafi in ka yi tufafi, in ka ɗinka kayayyaki kai ma ka ɗinka mata. Ma'ana yadda kai ba za ka riƙa fita da tsumma ba, kar ka bari matar ka ta riƙa fita da tsumma.
Ko da yaushe ka riƙa kulawa, ta ce gaskiya da gida kaza na ya tsohuwa, a ɗaya ƙoƙari a canza mutum, sai ka canza. Yaran nan ba gaskiya wani ba ba ta da gani ko wani ba kaza kaza, ki kaza wani shi ta ƙone kuma ka yi da shi ne ma'anar wa bima anfaqu min amwalihim. Hidimar gida kai ne hidima, ka cire kuɗin da kai kai ko tana da kuɗi ba ka sha ba ce da cikin kwashi a dashi ba 150, 150,000, kuma yanzu yau kina tambaya ta wajen 10,000. Wannan ba ɗan ka ba ne, ka wuce nan, kai ne mai gida. An fahimci wannan? Kai ne mai gida. Kar kuma ka ce ko dan kin ga na samu kuɗi ko na ta aiki yanzu an bani kuɗi shi ne kike fito da mutum tuntune ne a yi miki kaza, a yi miki kaza. Wannan duk ba naka ba ne, matuƙar dai buƙatar genuine ce kuma lallai kana da halin da za ka yi, to ka yi. Wannan shi wani yake cewa a afwan mazala da kansa sallallahu alaihi yake cewa innaka lan tunfiq nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta alaiha. Duk ciyar wanda kai mai iyalinka don Allah, Allah zai baka lada. To a shi kenan ba wai dan ta ce ai mata sai ka fara cewa dan ka ga kaza, dan ke kin kaza. Aikin lada ne. Ka fara tunanin cewa ka fi ta buƙatar lada fiye da yadda take da buƙatar kuɗin, sai ka yi mata. Amma kai kana nuna kai ma kana da buƙatar kuɗin kamar yadda take da buƙata, to ba za ka yi mata. Kai lada za ka sa, aljanna za ka fara tunani. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hatta ma taj'al fi fi imra'ati, la samu hatta lomar da matar za ta yi na abinci. Abincin safe ka samu lada ta duk loma ɗaya aka rubuta maka lada. In aka sha ruwa, duk loma ɗaya ta yi ana rubuta maka lada. Kai ba ake rubuta saboda kai kawo abinci. To kaga idan mutum ma ya san da wannan, ba zai yarda ta riƙa masa cikon abinci ba, cikon kuɗin ce ba. Komai ka siya duka. Kar ka yarda tana sayan magi ko tana sayan kaza ko tana biyan yan aiki. Komai ka yi saboda ka samu ladan ka ko Bukhari da Muslim. Zala yake cewa afdalu dinari dinaru yunfiquhu ar-rajulu ala iyali. Bandalar da tafi kowace alkhairi ita ce kwandalar da mutum ya ciyar da matar shi ta. Naira ta kowace alkhairi ita ce naira da ka kashe wa matarka. Naira da ka kashe wa matarka. To kai mata rowa, saboda haka ne wannan ainihin darasi yana nuna cewa duk yayin da ka ciyar da dukiyarka kan matarka, lada kake samu. Ka riƙa shawara da ita kuma cikin al'amuranka. Allah tabaraka ta'ala ce wa amruhum shura bainahum, ilai al'amuran su shawara ne tsakani. Idan kuka tuna kissar Hudaybiya, lokacin da maza da suka kashe sahabbai, kowa ya yi aski ya yanke dabbarsa, sai ba su ba. Sai maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo wajen Ummu Salama, ya ce mata mutane ba na ce su kaza ba su ba. Sai ta ce a'a, ka je waje ne, kar ka ainihi magana da kowa, ka kirawo wanzami kawai ya buga suna ganin za su. Kuma haka ta faru. Kun ga al'amarin shawara. Ashe ana shawara da mata, kar ka ce kai ta Allah mace wannan za ka yi shawara da mace. Ba ana shawara da mata. Fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi shawara da Ummu Salama. Ta ba shi shawara kuma ya yi. Lokacin da aka fara saukar manzon Allah wahayi, za ka yi yana cewa yana gudun kafa ce da nagari yake. Ta ce a'a, na Khadija ta ce a'a, Allah ba zai tozarta ka ba, kana taimakon gajiyayyu, kana ciyar da marayu, kana kaza kana kaza, in ka kai ta tilisa ba shi zo waje ina da wani ɗan uwa Waraqatu bin Nawfal. Mun ga yana karanta littafi da Ibraniyanci. Yana zuwa sai ce wannan da ya zo maka mala'ika shi ne ya zo wa Annabi Musa. Kun ga shawarar na Khadija manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi.
Kuma ya samu waraka, ya samu. An fahimci wannan? So ashe kun ga akwai fa'ida shawara da mata. An ga kawo tambayoyi kuma ga su ina da zan tsaya. Gobe ko za mu iya karanta. Na ƙarshe inda za mu tsaya, kar ka manta da yi mata addu'a. Wani abu ɗaya da yawanci mu ba ma yi, rabon da ka buɗe baki kai wa matarka addu'a a cikin sallarka yaushe tsakani da Allah? Rabon da ki buɗe baki ki wa mijinki addu'a a cikin sallarki tsawon shekara nawa tsakani da Allah? Wannan kuskure ne ba, yana daga cikin abin da yake mafi girman auratayya yin addu'a ga juna na neman Allah ya inganta rayuwarsu da kuma ya sanya albarka a ciki, kuma Allah tabaraka ta'ala ya kare su daga mugun abu. Abdullahi bin Amr, Allah ya kara masa da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗayan ku ya auri mace ko kuma ya sai abin hawa ko dabba, to ya ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi. Ya Allah, ina roƙonka alkhairinta da kuma alkhairin da aka halicce ta a kansa. Wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Allah, ina roƙonka ka kare ni daga sharrinta da kuma sharrin da aka halicce ta ma da shi. Don wani sharrin ɗauka suke daga baya, wani sharrin kuma a dama can halittar su ce. An fahimci wannan? Mutum ya riƙa yin wannan. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Kullum kana cewa Allah ka sanya da ni da zuriya ta zama to shugabanni, jagorori ne masu ainihin jin tsoronka. Muna yin haka, mu riƙa yi wata addu'a fa, domin babu wani wanda zai ya san sirrinka kamar matarka. Babu. Ko iyayenka da suka haife ka, wasu abubuwan za su tuna, wasu abubuwan su manta, amma ita wannan ko shekarar 10, 20 da 30, 40, ba abin da bata sani ba naka. Ta san rauninka, ta san inda ƙarfin ka yake. Tana buƙatar ka riƙa mata kamar yadda ita ma kana buƙatar ta riƙa maka. Bari ka sanya juna a addu'o'in, in ba haka ba sai kai ta ganin abubuwa ka rasa yadda suke faruwa. Ba hakan nan ne suke ba. Allah ya samu dace. Kamar yadda ce za mu tsaya nan insha Allah, a yi haƙuri da sauran kuma ga wasu tambayoyi na wasu kawo ban ko za su shiga duka ba, ko idan na ga tambayoyin kamar ba su littafi kawai. A sun sa gaba ɗaya ba. Allah sa dai ba ku tsokano rigima ba. Bari mu ci ta farko ta ce, malam, ya kamata a wa maza nasiha. An yi ne shi Allah sa a maza akan menene chat da mata a wasu san ba auren su za su yi ba, amma har yanzu kai wasu suna sawa da wani ne na mace, don Allah a musu nasiha. Ai a cikin darasin na yi chat, kuna mata aure kuna chat da wasu maza, haka ne kuma maza suna chat da wasu mata ba na cikin. Ya kamata ku kiyaye duk abin da zai kawo matsala a cikin auren, ya kamata ku nesa da shi. Allah shi kiyaye. Nasiha ta biyu malam, kaga ita nasiha ta ce akwai mazan da suke ɓoye wa matansu abin da ya mallaka na kadarori da kuɗi, amma zai gaya wa abokansa, amma ba zai gaya wa matarsa. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Na faɗa a cikin darasi, kuskure ne gaskiya. Ya kamata matarka ta san komai naka, kamar yadda ya kamata mijinki ya san komai naki. Kina da shi ba ki da shi ya sani. Su wane ne kaza, su wane ne kaza ya sani. Kina da yana da shi ba da shi ki sani. Me ya nashi a nan, me ya nashi a can ki sani. Ko mene ne, ba wani abu koyi ba, dan matarka ta san abin da ka mallaka, ba wai kwacewa za ta.
In akwai aure da soyayya irin wanda muka karanta a shari'a, to fata alheri ma za ta. An fahimci wannan? Wani yana tunanin wataƙila za su haɗa baki da mallaki dukiya. Wannan kaga haka ne, to dama can babu soyayya, ba a yi aure na soyayya ba, wataƙila kawai an yi aure na takura, matsa mata ta zo ta aure ka, yanzu kuma da ta ci kana da kaza, kana da kaza, shi ne sai ta haƙura, tana fatan ran da za ta mutu ta ci gado, ko kuma su haɗa baki da wasu a kwantar da kai. Allah shi. Assalamu alaikum malam, ina yawan yin mafarkin wani mutum da mummunan kama. Har ina firgita, to malam, wace addu'a? Farko dai in sa da lafi barci ne, addu'o'in kwanciya barci. Daga ciki akwai Ayatul Kursi. Ki karanta Suratul Ikhlas da Suratul Falaq da Nasi kafa uku uku. Hura iska ta kan hannun ki, shafa daga saman kanki zuwa fuskarki zuwa gaban ciki. In za ki kwanta, so samu ne yi alwala. Kwanta ta gefe ki na dama. Da dai sauran ire-iren wannan, duk wanda zai rage wannan mugun mafarki. Allah shi. Malam, akwai wasu maza da suke ƙauracewa matansu idan suna jego har sai sun kai shekara ɗaya ba su kusance su ba. To malam, wannan ya halatta ko don kada su ɗauki ciki? Baya halatta idan miji yana neman matar shi ya yi nushuz da ki. Baya halatta hakan nan idan mata tana neman mijinta ya yi. A lokacin da bai halatta masu kusanci juna ba lokacin da suke jini, jinin al'ada ko jinin biki. Amma idan babu jini ya halatta, ko tana da juna biyu ko ma tana shayarwa. Kuma yin kusantar iyali don da wannan manufar da aka ce wai don kar ta ɗauki ciki, dole ya saba ma shari'a. Kuma za a ce ta zawwajul waluda waluda, ku auri mata wanda suke ƙaunar ku kuma suke haihuwa. Sai kai ka ce a baka son haihuwa, ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai ba dai wani dalili ne na likita ba. Likita ne ya ce misali in sa ta ɗauki juna biyu kaza zai faru, kaza zai faru, sai a yi sirrin rayuwar ta ita. In ya so ko da za a kashe na ciki da wannan babu gobe ta an riga an ganta ta tana rayuwa har ga shi na wasu ƴaƴa, to ba za a yadda na ciki ya kashe ta ba, sai dai a kashe shi na ciki. Wannan shi. Malam, ya halatta a ci abinci da Kirista? Ya halatta, abinci aka ce ake zuwa ci abincin Kirista ma gaba ɗaya, da na a ci abinci tare. Yawancin restaurants da kuke zuwa na arna ne, ya halatta a ci abinci, babu. Malam, ya halatta miji yana maka faɗa kai ma ka rama? A bai halatta ba. Idan kika rama, idan ka za a yi kuma ya saba wa darasin gaba ɗaya ma. An bai wannan shi ya yi faɗa abin cikin tausasa da fahimtar juna. An tafi Maliki shekara ta 10 gidan manzon Allah bai taɓa mun tsawa. In ne laifi ne kuskure zai ce ana da zai ce ya ma da shi za ka yi maimakon kaza. Sai gane ce to na yi laifi, na yi kuskure. Ba dai buƙatar ka a gyara ba, shi kenan sai ka gaya mutum da za a gyara. Ke kuma karki jin kamar an kaskantar da ke ne ko kaza saboda an nemi ki faɗa an gyara miki kuskure. Wasu matan suna ganin wai kamar ni a ce mai za a taɓa to ke cewa ba ke ce ba ta ce ba. To ko so kike ki zama to al-nisa'u ne qawwamat ala rijal. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna. To tun da aka ba shi shugabancin gida, in bai fada ba ya ga gobe al'amuran da yake ganin za su faci, to wane ne zai yi? Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Wanda ya ga laifi ya gyara, haka ba za a yi. To kuma ya kuskure yana gyara, ki ce za ki tabo shi ma da fada. Ba kya san auren. An fahimci wannan kuskure in yana faɗa sai ki shiru, ki ci dan ga mai gida. Ran ka dare ba wanda ya sai shi wani abu kana magana. Ai saurara da duk wani kina faɗin kalmomi na tausasawa. Sai ki ya wuce kawai, sai ya dariya ya girgiza kan shi kawai ya fita. Ya ce wannan ta kamo ni. Amma kina faɗa Yana faɗa kina faɗa, sai da kina ƙara haska shi. Idan shi sai ya ja ta. Shi ne wani mutum yake cewa in every man there is a beast and a king inherited. Kowane namiji in aka bi shi yadda ya kamata aka lallaba shi, kuma wani sarki ne zai mai da ke sarauniya. Amma idan kika fusata shi, kika ainihin nuna bai isa ba ne, kika takura shi, to za ki fitar da wani dodo ne a cikin shi. Dodon cikin shi shi ne zai fito, to kuma zai lallasa ki ya miki abin da ba za ki taɓa tsammani. Kowane namiji yana da wannan. To a ya za ku yi ku mai da mazajen ku kings, sarakuna nan ke ne ai kaza ka kina girmama shi, to zai mai da ke queen, sarauniya. Ba haka ake so ba? Yana faɗa kina faɗa, to waye babba? Ba wani babba ne. Malam, idan mutum yana so ya yi aure kuma yana karatu a wata ƙasa, ya halatta su yi auren kuma ya barta ta ci gaba da karatu? Shi da yake karatu a wata ƙasa ko ita? Ai ko suna ƙasa ɗaya, za ta tana karatu, za a yi aure ta ci gaba da karatu. Ba wani abu ba ne ba. Amma yana wata ƙasa, ita kuma tana nan ƙasa, suka yi aure. Shin tana nufin ya ɗauke ta ya kai ta can ƙasar in ya so ta ci gaba da karatu? In haka ne, duk wanda aka yi dai babu laifi. Aure ya ɗau karatu, kuma aure baya hana karatu. Abin da nake son gaya wa mazaje ne, yawanci matan ku suna complain cewa ‘ya'yan ku suka samu mazajen aure sai ku ce wai ku sai sun gama makaranta. Wannan kuskure ne, maza ku ji. Na faɗi da yawun matan ku ne. Sun taɓa gaya min wannan daga cikin tambayoyin da suke yi cewa ma ƴaƴan su suka samu mazajen aure sai ku mazan kuwa ɗaya ka sa ku ce wai sai ta gama university. A wani littafi ko karanta? Kuna da wani littafin da kuke karanta ne bayan Qur'ani? Am lakum kitabun fihi tadrusun inna lakum fihi lama takhayyarun. Ba ku da wani littafin da ya wuce Qur'ani. Idan mace ta samu mijin aure ko tana last level ɗinta ne a university, a auren ɗinta, abin da shari'a ta ce, aure baya hana karatu. In gaya muku, kullum na kan buga misali da ni kai, wallahi aure sai da kuka biyar da matata biyar na maida ta makaranta. A yanzu tana da master's degree a medical laboratory science. Ba wani dalili da sai dai ita mata ce ba ta son karatu. Wannan shi ne sirri. Amma idan tana son karatu, wallahi azim za ta yi karatu. Ko auren da ta kawai. In ma kai ka damu, kai dan boko ne, kana iya kiran mijin ka ce wa ne karatu boko ce kuma na yi invest da yawa a kanta, ba zan hana ka aure ta ba, amma don Allah in yi aure ka maida ta makaranta ci ko ka ƙyale ta ta ƙara karatu. Shi ke in ka ga zai wasa ta fi can kana kiran shi wani ya fi kai da kai wani hakan na hakan na kana encouraging ɗin su har idan yarka tana son karatu, wallahi za ta. In ka ga ta ƙi yin karatu ko wallahi cikin yarinyar nauyin da kake ji ba ta son karatu. Saboda haka wannan shine shawara ta gare ku. Allah tabaraka ta'ala ya samu dace. Tambaya ta ƙarshe. Allah shi gafarta malam, ina son a ƙara mana bayani akan kissan nan akan zaɓin da aka ba matan annabi, ko a ba su duniya ko kuma Allah da manzonsa da kuma lahira. Menene ya jawo wannan kissar? Allah ya saka da alheri. Wannan sai ku nemi malamai. Suratul Ahzab, ayoyi ne suka zo a cikin suratul Ahzab, wanda yake mun ce za mu tsaya shan wasu na wajen gaskiya ba za mu samu lokaci ba, lokaci ba da ayoyi a cikin suratul Ahzab daga nan farko farkon da shafi na 4 a cikin wannan sura. Don kuka duba surar za ku ji Allah tabaraka ta'ala ya yi magana sa. Kuna iya ƙara neman malamai su ƙara da fata abin da muka yi da ba da kuskure kuma Allah shi ya ba. Kamar yadda ce darasi yana da faɗi, amma Amma dai zuwa yanzu na san insha Allah ta'ala mun taɓa mafi ainihin gwami-gwamin a lecture. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya samu dace. Wanda muka ji, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Kar mu ji karatu mu zubar kawai, a karanta mana ne don mu yi. Mun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kowa kuma yake nuna irin wayannan soyayya ga matan shi, ya rungume su, ya kiss, ya yi kaza, ya gaya masu kalmomi masu daɗi, ya yi masu kyauta, ya yi masu kaza, ya riƙa shiga yana jin matsalolin kowace, yana zama tare da ita, tana tunani level ɗinta. Haka Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Ba mu da dalili za mu ce mu ba za mu yi haka. Kada mu ce mun tsufa, har mun tsofaffi ne. Ita soyayya ba ta tsufa. Gaskiyar magana, ko yaushe ka gaya wa matar kalmar soyayya, ta ƙara jin ƙaunar ka a zuciyarta. Ko yaushe ka gaya wa mijinki kalmar soyayya, zai ji ya ƙara jin ƙaunar ki a zuciyarta. Wannan kuma shi zai kawo danƙon ainihin auratayya. Wannan kuma shi ne zai kawo mana zaman lafiya a gidajen musulmi. Ana son gidajen musulmi ya zama to ya fi ko'ina zaman lafiya. Abinda shaitan ya fi farin ciki da shi ne raba aure, a raba gidajen musulmi, a watsa su. To idan muka yi waɗannan shawarwari da manzon Allah sallallahu alaihi da malamai suka gaya mana, za mu samu danƙon auratayya, sai ya zama to cewa gidajenmu ba su watse ba da izinin Allah. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya shi karatun da muka yi ya sa a mizanin ma'aunin da lada ranar kiyama. Allah ya sa mu zama masu kyakkyawan sauraro الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. Allah tabaraka ta'ala ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah tabaraka ta'ala ka ba mu shugabanni na gari. Allah, muna roƙonka ka kama hannuwansu wajen yin ɗa'a gare ka da kuma kyautata wa bayanka. Ya Allah, kada ka sanya daga cikinsu akwai wanda za su zalunce mu. Allah, ka ba mu ikon kyakkyawan biyayya gare su a cikin abin da ba su saba maka ba, ya Allah. Allah, muna roƙonka ka sa mu zama to kyakkyawan abin koyi ga magabatan bayan. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu mata nagari, ya ba su mazaje nagari. Allah tabaraka ta'ala ya sa ko da yaushe mu riƙa tuna su muna addu'o'in alkhairi. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا واجعلنا للمتقين إماما. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا يا رب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.